Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So. Ganin Bintu ta bar wajen ya sanya shi sauke ajiyar zuciya, dama haka yake so don ya cusa wa Iman haushi. Ya ce, baƙuwa ne kika yi, anti? Amma na yi mamaki, me ka 'yar ƙauye har Lagos? Dan ga dukkan alamu kusan zuwanta na farko gari kenan. Banka mishi harara ce ta ce, daɗin abin ba ni kaɗai ba ce 'yar ƙauye. Ƙanwar kama ita ce. Wata ƙanwar tawa? Dama ina da ƙanwa a ƙauyen ku? Ta kuma hararar ta ce, a ban sani ba. Haɗe fuska ya ce, yaushe na fara wasa da ke ni kike harara? To kai kuma ina ruwanka da ni? Dan Allah daga yau mu raba da. Ya ce, dama da ɗaya muke da ke? Banza ce da shi. Anti Mami ce sai dariya ta ce, to fa kar ba faɗa ya kaure yar ku ce muku dariya. Daidai shigowar Bintu tana langabewa ita ala dole mai ciki. Anti Mami ce ta ce, sannu, ko ki nemi guri ki zauna ne? Ta ce, ni wallahi da ma gida mai da ni duk bana jin daɗi. Shirin ne ya ce, to ko hakan za a yi, kar an ya wahalar min da man. Anti Mami ce ta ce, sarakan rashin kunya. Dariya ya ce, haba ke ɗin za mu ji kunya anti, ai da ma ka raina ni. Ni na isa a jaju. Kafin ya maida kallon shiga Binti ya ce, to yanzu ya za a yi princess, gidan za a koma? Ta ce, a bari na zauna wajen anti Mami. Na ce maka dama ba zan je Abuja ba, an jima sai mu tafi. Ya ce, ni kuma fa an jima za mu tafi. Ta ce, to kuma sai ka je bayan ka san na ce ba zuwa zan yi ba. Ai ba bai yiwuwa princess. Bai yiwuwa princess na ki halartar dinner ɗin nan, kin manta Hisham ne best friend ɗina ne fa, sannan kuma dinner autar mu ce. Sai na ki halarta? Turo baki gaba ta ce, to ai na san da yan mata a wajen, kar wata ta ce tana son ka, ka san dai ko magana kai da wata ba zan yarda ba. Dariya ya sa ya ce, ke ma kin san ake kaɗai ce jaruman my princess. Karki ji, karki wani damu, in dai akan wannan ne shirin naki ne ke kaɗai, sauran duk kwalelan su. A fakaice yawa Iman gwalo dogon tsaki ta za ta da miƙewa ta bar wajen. Dariyar da ya ɓoye ce ta fito a fili. Bintu ce ta bi Iman da kallo. Ita bata ma ji tsakin da ta ba, ta ce, me kuma kake yi wa dariya baby? Ya ce, manta, bari na je wajen daddy, na ga Hisham ya kira ni. Wai sun juya ɗazu na biyo su. Shiri sosai aka yi wa Nur. An jiƙa ta da ruwan turare tare da dilka da aka yi mata. Shirya ta aka yi cikin tsadaddan lace ɗinta fari, ɗinkin ya bi jikinta. An mata ɗauri shi ma mai kyau. Hotuna sosai aka fara yi musu, ita da daddy, sai ita da mommy, sai su duka, ita tana tsakiyar, sai kuma da ƙannan daddy maza. Aka zo aka yi musu dukkaninsu. Yaya Ahmad, yaya Shirin, Hassan, Hussein, daddy, sai ita kuma. Dukkan sun sha ankon fararen shaddodi, ɗinki iri ɗaya. Mommy ma ta shiga inda aka kira dangin mamanta su Anti Bilki, su ma sun yi ankon lace ɗin su na alfarma. Abin ka ga fararen fata duk inda suka waiga sai kallo. A nan har da su Iman da su Shukura da basu jima da dawowa ba. Tun shigar su sai huɗu aka gama hotuna. Kasantuwar dama dangin Sham sun zo domin ɗaukan amarya. Nan fa aka shiga da ita sabon shiri, wanka da ruwan turare ta shashi na aka sake shirya ta cikin wani sabon lace ɗin da ya fi na haɗa zaɗuwa. Haka mommy gabaki ɗaya sun cika ɗakin da kuka, da kyar aka ɓamɓare ta daga jikin mommy. Lokacin tafiya da ita wajen daddy aka kai ta. Kasa yi mata nasiha yi saboda shi ma jin zuciyarsa yake a karye. Addu'o'i ya mata na fatan samun albarka da nasara a rayuwar aurenta. Daga nan kai tsaye ya suka nufa bisa umarnin daddy, ya ce a kai ta ta yi bankwana da mahaifiyarta. Jirgin Kaduna jirgin su ya sauka sosai, anti ta mata nasiha da addu'o'i masu tarin yawa, wanda daga ƙarshe ita ma sai da ta kuka. Sai dai ita kukan nata na farin ciki ne. Ta yi godiya ga Allah ba kaɗan ba, wanda a ƙarshe ita ma da kira ka raba ta da Nur. Dan wani mahaukacin kuka take, wanda har wasu daga cikin 'yan ɗaukar amarya suka fara zargin ko dai ba ta son auren. A jirgi suka kuma hawa suka koma Abuja, wanda tilin jibga-jibgan motocin alfarma suka yi jere domin ɗaukar amarya. Mafi kyau da tsadar cikinsu aka sata. Nan suka ɗauki hanyar gidan amarya da ke unguwar kusa da gidan iyayen nasa. Tun daga ƙofar gidan ma Sa'anti Safiya sun yi matuƙar jinjina Shan, ba ƙaramin katafaren tsadadden gida ya gina ba.
Sosai tsarin gidan tun daga waje ya burge mutane, musamman shukokin da aka yi amfani da su wajen ƙawata gidan. Isar motocinsu ya yi daidai da fara jiyo sautin buɗa daga cikin gida. Na aka buɗe tafkeken gate ɗin gidan inda motoci suka fara shiga. Anti Bilki tare da ƙanwar Ami suka riƙo amarya idan ta a rufe, sai shekar kuka take yi, domin kuwa har yanzu bata daina kukan ba. Ɓangaren inda za ta shiga ne suka umarce ta da ta shiga da addu'a. Gida sai dai a kirawo shi da aljannar duniya don komai ya ƙayatu. Sai da suka kai ta bakin gado suka zaunar da ita, lallashinta suka dinga yi akan ta yi haƙuri ta shiru. Lokacin da su Iman suka iso, hauka ne kawai ba su yi ba, domin su ma ba ƙaramin zauta su kayan da aka zuba mata suka yi ba. Ba abin burgewa kuma kala kowane fat kalar kayansa daban. Kai sai ka zata ba gidan zaman mutum ɗaya ba ne. Nan kuma su Maryam suka tafi gida domin fara shirin dinner. Iman ma ta kira mai makeup ɗin da za ta yi wa Nur ɗin. Ɓangaren ango Hisham an shiga busy. Sosai abokanansa suka yi mishi kara daga ɓangarori daban-daban domin halartar dinner, kasancewa duk hotel suka sauka. Sai hankalinsu ya koma wajen su gabaki ɗaya, sai yanzu ya samu leƙawa gida tare da Shiram suka iso. Tun a falo Ammi ‘yan uwa suka fara mishi tsiya, abinka ga gwani shi ma ya iya, sai ya biye su suna ta barkwanci. Da ƙyar sami kefewa ɗakin Ammi, Shirin kuma ya fita amsar wayar princess ɗinsa, ya san yi mata laifi bai faɗa mata ya baro Lagos ba. Daga Ammi sai ƙanwarta mai bi mata ya same sa a ɗakin. Bayan sun gaisa, Ammi ta ce, ga yarinya can an kai maka amana Hisham, na Allah ka riƙe musu ya da amana, kaga dai abin duk na gida ne, kar ka ba mu kunya. Nur je kowa ya yabe ta, yarinya ce mai nutsuwa, gashi ba ta da hayaniya bare fitina. Na Allah ka lallaba musu ya, kar ta yi kukan rashin iyaye a kusa. Insha Allah Ammi ba za ki samu matsala daga gare ni ba. A kunyace ya faɗa hakan. Aisha ce ta shigo ba kwalliya ba komai, sanye da kayan bacci. Duk ta rame, ta yi tsammanin za ta ga Hisham. Ba ta yi tsammanin za ta ga Hisham ba da ba ta shigo ba, saboda ita kaɗai ta san irin raɗaɗin da take ji idan ta haɗu da shi. Ƙoƙarin mai da hawayen da ke neman kwafsa mata ta tare da niyyar juyawa. Ammi ta ce, ya kuma za ki juya a wuta, ba waje na kika zo ba? Ammi, dama ganin ki kawai na zo yi, shine zan juya. Murmushi Ammi ce ta ce, auta kenan, ni har zillumin ranar da zan aurar da ke nake. Zan ko iya ba da ke? Dama hawayenta a kusa yake. Sakin su ta yashe gobe ta ce, ni dai ba inda za na Ammi, ba zan iya rabuwa da ke ba. Miƙewa Ammi ke tare da kamo hannunta ta dawo da ita ta zaunar da ita cikin ɗakin. Ta ce, kwantar da hankalinki autata, ba mai raba mu sai mutuwa. Sai mu ba ku ɗaki a nan gidan ke da mijinki, ko kuma ni na koma gidan naki na kula da autata. Ki bar kuka kin ji? Dariya ce ta subuce mata ta lafiya a jikin Ammi. Zaituna kanwa Ammi ce ta murmushi tare da goge hawayen tuno da kanwarsu murgayiya Aisha. Allah dai ya ji kansa, tabbas Ammi ta cika ruwa ta gari. Ta maye wa Aisha gurbin iyaye, ta hana ta kukan maraici. Samun irin ta a cikin dubu da ƙyar za a samu 10. Hisham ne ya harare ta yace, yau ma ko niyyar shirin zuwa ɗin nan baki ba ko? Turo baki gaba ta ce, ni kaina ke ciwo fa. Haɗa fuska ya ce, wala ko zazzaɓi ne a jikinki? Ana shafa miki ruwa sai kin je dinner ɗin nan, ko kuma daga yau ba ruwa na da ke. Ami ce ta ce, a'a banda zazzaɓi fa, kafin ta kalli Aisha da ke turo baki. Ta ce, haba auta, alkawari fa kika min zaki je dinner nan. Kin gane miki uzurin baki saba nesa da ni ba yasa baki je Lagos ɗin ba. Amma yanzu dinner gari ɗaya, me yasa ba za ki je ba? Sanin kar a yi tunanin wani abu sanya ta saurin cewa, da wasa nake Ami, dama zan je. Ta ce, yauwa, ko kefa ya kiki shirya na kai ki wajen make up. Shiru ta yi ta ƙyale shi. Ba da ke nake ba Aisha, ya karasa faɗa a ɗan faɗa faɗa. Turo baki ta yi ta miƙe tare da cewa, ina zan same ka idan na shirya? A ɓangare na. Daidai shigowar Maryam tana kwaɗa a Ami kira, da gudu ta ruga ta rungume Ami tana ɗoki tare da kewarta. Ami tana zolayarta ta ce, lalle Lagos ta amshe ki Maryam.
Ita kuwa tana yi wa Aisha gwaza ta yarinya kin bar kallo, mun sha hidima ba ke, kin yi missing. Aisha ce ta ce na je ji ni ne tunda ina wajen Amina. Ai shi kenan. Ta kamo hannu ta ce mu je ɗaki na nuna miki hotunan da muka yi kafin mu hanzarta shirin dinner. Isham da har ya bar ɗakin lokacin da Aisha ta gama ganin hotunan, ta san ta yi ƙarya ta ce bikin bai kyau ba. Duk da haushin Nur da take ji, bai hana yaba kyan da ta yi ba. Miƙewa ta yi maza ta wanka tare da ciro atamfar ta sabuwa ta sanya bayan ta sanya kayan da za ta saka a dinner a daka. Maryam ta ce ya na ga kina sauri? Ta ce yayanmu ne yake jira na, ce zai kai ni make up. Maryam ta ce lalle yayanmu, wato mu da muka je ma muka gama zarabtun mu bai ce zai kai mu ba sai ke yar gaban goshinsa. Ai ko bari na shirya kai mu tare. Dama kuɗi na sun yi low, ya biya min na make up. Aisha ce ta ce to yi sauri sister. Sai fa suna ina ne? Ta ce suna can, daga can za a yi musu. Ni ce na ce sai na zo na gan ku. Dama sai na zo na gan ku mu shirya a tare. A gaggauce Maryam ita ma ta wanka, tare suka fito da Aisha. Ganin su biyu ne ya Aisha mai haɗe fuska tare da hararan Maryam. Ke kuma wa ya kawo ki? Maryam cewa ce ta ce ya mu ni ma kai ni za ka yi don Allah. Ai kuwa kina tare da aiki. Aisha kaɗai ne niyyar kaiwa, ki nemi mai kai ki tun wuri. Tuni idanuwan ta sun karuwa, ta ce don Allah ya maka kai mu tare. Na san idan ka kai ta make up ba zan iya biya, idan ni na kai kaina make up ba zan iya biya ba. Na Allah na ci arzikinta. Wallahi ba zan kai ki ba, kin ji na rantse. Aisha ta ce dan Allah ya mu. Na ƙara jin bakin ki ke ma zan fasa kai ki. Bakinta ta da ta shiru, 10,000 ya kirgo tare da miƙa Maryam ya ce amshi ki yi miki. Amsa ce ta ce na gode. Ta san tun da ya rantse ba zai kai ta ba. Ba zai kai ta ɗin ba, karce biyu babu gwara ta amsa. Ta san yayi rantsuwa baya kafara, duk da ta san inda yake kai Aisha. Ƙaramar kwalliyar su 20,000 ce. Shirin ne da yake sauraron su daga cikin mota ya fito tare da hararar ya ce baka da mutunci mutumin nan. Kafin ka kalli Maryam ya ce rabu da shi Maryam, inda zan kai ke har amaryar ta sai kin fi kyau. Kafin ya kalli Hisham ya ce ba ni mukullin ɗayan motar. Hisham ne ya lalubo tare da mika masa ya ce abin da bai yiwuwa ne fa tun amarya ta kyau ai sai wanda ya shirya. Ina ma ka san masu makeup a garin nan da har zaka kai ta inda za a yi mata mai kyau. Shiram ya ce sai kai ɗan daudin mata ka sani. Hisham ne ya duma masa dundu ya kauce yana dariya tare da zagayawa. Maryam ce ta yi Hisham kwalo ya nuna kansa ya ce ni ko za ki zo, zan zo kama ki kuma zo ki ban kuɗi na. Dariya ta sa tana bin Shiram ta ce kuɗi na cinye sai yaya mu riba biyu. Kaga kafin ta yi ma Aisha ita ma gwalo ta ce kin ga na fi ki morewa, ga 10,000 ga make up. Aisha ce ta ce ai ni ma na san yayan mu zai bani ko yaya. Ya ce 100 ma zan baki ba 10 ba. Ki yi mana liƙi ni da amaryata, kin ji yar uwata. Ta bai baki ta bata ƙara magana ba. Inda yake kai ta make up ya kai ta sai da ya musu bayanin ta yi kyau sosai kafin ya ciro kuɗin su ya ba su tare da shaida mata idan an gama ta kira shi a waya. Inda suke shirya da abokansa ya nufa tare da fara shiri cikin dakakkiyar shadda wacce ta isa a kira ta shirya. Ta isa a kirawo ta shadda ya shirya. Faɗan da ya ɓata lokaci ne. Kafin ma su fito aka fara mashi hotuna. Suna shirin tafiya dinner daidai Aisha ta kira shi tana an gama makeup ɗin. Kai tsaye inda ya kai ta nufa sosai ta mishi kyau kamar amarya. Material ɗin ankon yi mata kyau kasancewar pink ɗin abu na yi wa farare kyau. Bayan shigowar ta bayan motar da yake murmushi ya mata ya ce kin yi kyau kanwata. Ta mayar mishi tare da cewa ban kai ka ba yayan mu. Yace na yi kyau ko? Sosai ma. Yauwa ta gaban goshina kafin ya bata kuɗi ya ce ga naki na liƙi. Girgiza kai ce ta ce ina da nawa yayan mu na taho da su. A'a to ki ƙara. Make ka faɗa ta ce da kuɗi na zan liƙa maka yayan mu. Ya mata murmushi tare da cewa ina alfahari da ke kanwata, ni ma haka yayan mu. Shiru ta yi tare da lula duniyar tunanin da ta saba. A ranta ta ce ya Allah ka cire min sanya Hisham da aure a cikin raina, kar soyayyarsa ta halakar da ni.
Ban taɓa sanin ba san 'yan uwantaka kawai nake wa Yaya Shan ba sai da na ji batun aurensa. Garin yamaran ma na fara son yaya. Bayan na ɗauka ciki ɗaya muka fito da shi. Sai daga baya na gane ita kaɗai da zuciyar take sake-sake har bata san sun isa cikin gidan Shan ba, wanda za a ɗauki amarya su wuce, tun wasu motocin sun wuce da wasu 'yan matan amarya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.